Ni Alhaji Labbo Illela zan gaya ma hukuma gaskiya abin da nake aikata.
Alhaji Labbo, wani laifi kai wannan hukuma ta kama ka ta Sea-Watch?
Laihin da na yi, ina malamin ɓarayi.
Ka yadda kai malamin barayi ne na daji?
Na yadda malamin ɓarayi ne na daji.
Alhaji Labbo, akwai buƙatar kai ma wannan hukuma mai albarka cikakken jawabi kan laifuffukan ka. Ka shirya za ka yi mata?
Na tabbatar da zan gaya ma hukuma laihina.
Dukkaninsu?
Dukkansu.
Alhaji, wannan bayani da na laifin ka da za ka faɗi ma wannan hukuma ta Sea-Watch, tursasa ka aka yi ka faɗa ko koya aka yi?
Ba tursasa na aka yi ba.
To akwai buƙatar kai ma wannan hukuma jawabi tiryan tiryan yadda za ta gamsu da laifuffukan naka. Ka shirya za ka fara?
Na shirya, zan gaya mata.
To Alhaji, tsawon shekara nawa kai kana tare da waɗannan barayi?
Tsawon shekara 6.
Kana tare da su?
Ina tare da su.
To aƙalla ɓarawo nawa ne wanda kake ganin kana yi ma wannan aiki na ta'addanci?
To.
Wanda kake iya riƙewa su nawa ne? Yawan su muke so ka fara gaya mana.
To yawansu wanda ne fara yi ma aiki.
Alhaji, hidin nan yawan su kawai za ka yi, su kaza ne ko su kaza ne?
Sani
Yawan su aka ce, ba sunayensu za ka lissafa.
Yawansu wa'anda na fara yi ma aiki kwata-kwata su tara ne.
Su tara ne?
Eh.
To gaskiya su taran ba duka za ka lissafo mun ba. Cikin taran ina so ka samu uku ko huɗu manya-manya wanda ka san kai ma manya-manyan aiki wajen wannan ta'addanci, wanda kake taimakon su su je, kafin su je za su zo kai masu duba ko kai masu yasin duk abin da kake masu. To dai kai ka riga ka sani. Shi nake so ka lissafo huɗu daga cikinsu. Wane ne na farko?
Na farko Sani Gurgu.
Sani Gurgu ɓarawo ne?
Barawo ne ƙwarai, ɗan daba ne, yana da daba.
Yana da uban daba ne kenan?
Uban daba ne.
Wace daba?
Daba Burji.
Birji.
Hayin ƙorama ta daga arewa.
Ƙasa wace ƙasa ce?
Nan ƙasar Safa na ce.
Ƙasar Safa na ce?
Eh.
To Alhaji, cikin wannan ayyuka da kai ma Sani Gurgu, aƙalla aiki nawa ne kai mashi wanda kake ganin ka anshi kuɗi wajen shi masu tsoka?
To ya zo ya bani kuɗi 500,000. Ya bani. Ya ce kan su dawo.
Za su je ina? Wani aiki ne kai musu? Ina za su kuma?
Na yi masa yasin, sun tahi Ɗan Sadau.
Ina ne Ɗan Sadau, Alhaji?
Ƙasar Zamfara ce.
To ina jin ka. Sun je, da suka dawo ya ƙara maka wani abu ko bai ƙara ma ba?
Da ya dawo. Suka dawo. Ya bani 800,000.
Ya ƙara maka?
Ya ƙara mani.
Shi Sani Gurgu kenan.
Sani Gurgu.
Bayan waccan 500 da ya dawo sai ya ƙara maka 800,000?
Eh.
To Alhaji, an samu nasara kenan ga wannan aiki da kai mashi da farko?
Eh, da aka je an samu nasara.
An samu nasara?
Eh.
Dami dami suka samu, mutane ne ko dabbobi?
A'a, ba su ɗauko mutane ba. Amma sun ɗauko dabbobi.
Dabbobi da yawa ko 'yan kaɗan?
Da yawa ne.
To akwai kisan da suka yi cikin tafiye ko ba kisan da suka yi?
To ba kisan da suka yi.
Ok, ba su yi faɗa ba, kawai suna zuwa suka cikin daji kawai?
A'a, sun an yi ba ta kashi da su. Amma ba a kashe su ba, su ma ba su kashe ba.
To alhamdulillah. To wannan aiki kenan wanda ya haɗa aikin da kuɗin da aka baka 500 da kuma kuɗin sallama da suka dawo, sun kama 1,300,000 kenan in aka haɗe su. Haka suke jimilla?
Haka suke jimilla.
To aiki na farko kenan. To sai na gaba kuma na ina ne?
Sai na gaba ya zo wurina nan bai ban komi ba. Ya ce za su je
Ina?
Faskari. Sun je Faskari, sun dawo. Ma'aikata suka tare su, aka kakkashe cikin yara ne.
Shi wa kenan?
Shi Sani Gurgu.
Shi Sani Gurgu?
Eh. Da ya dawo bai ban komi ba.
To me yasa bai baka komi ba? Akwai bayanin da ya maka?
Bayanin da ya mana, ya ce ba a yi nasara ba. Ban yi masa aiki na ƙwarai ba.
To aikin bai kyau ba kenan.
Bai yi kyau ba.
Subhanallah. To kenan shi wannan aiki kyauta aka yi mai shi kenan sai da ba a samu nasara ba.
Eh, tun da bai ba da komi ba.
To akwai wani aikin da aka ƙara yi mai banda wannan?
Bayan shi ya zo wurina. Ya ce za su je Dumburan.
Dumburan, ina ne Dumburan?
Dumburan ita ma nan ne ƙasar Zamfara.
Ƙasar Zamfara?
Eh.
To, ina jin ka, wani irin aiki kai mashi, Alhaji?
Shi ma ya zo da za su tafi. Na karanta musu ne musu aiki na Yasin. Na Yasin. Bayan sun tafi, nan ma ba a yi nasara ba. Suka dawo. Dabba da suka koro suka haɗu da ma'aikata. Nan kuma aka kashe musu yaro 11.
Yaro 11 cikin yaran da ya da shi?
Cikin yaran da ya tafi da su.
To, shi Sani Gurgu kenan.
Sani Gurgu.
Uban daban Birji.
Uban daban Birji.
Ok, to shi ma wannan aikin dai.